الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Nurul Yaqin fi Sirat Sayyidul Mursalin. Yawa malam wani uzuri ya riƙe shi, za mu riƙe mishi kafin ya zo. Yau Lahadi, nawa ga wata ma na musulunci, eh? 26 ga watan Jumadal Ula, shekara 1445, wanda ya yi daidai da tara, goma ne? Goma ga watan 12, 2023 a kalandar Girigori. Muna wannan masallaci mai albarka na Ihya Sunna a da Latiro da a Tudun Wada cikin birnin Sokoto. Wancan satin mala ya tsaya kan farkon yadda musulunci ya fara yaɗuwa a cikin Ansar. Bayan mutanen Makka sun zo, mutanen Madina, wanda a da ana ce mata Yathrib, sun zo suka game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu daga cikinsu, ɗaiɗaiku daga cikinsu, suka game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gayyaci musu da'awa su shiga musulunci. To waɗansu sun shiga musulunci amma ba su je sun ci gaba da da'awa ba. Su musulunci ya tsaya kansu ne kawai. Kamar akwai wanda suka zo daga ƙarshe, sun zo mutanen ƙabilar Aus. Su ƙabilar Aus, ƙabilar Khazraj sun fi su yawa. Sai suka zo suna neman su haɗa kai da mutanen Makka, su yi haɗin gwiwa da su, alliance, yanda za su zo su yaƙi mutanen Khazraj. To sun zo, akwai Iyas bin Mu'az da Abul Haisar. Shi Iyas bin Mu'az ɗin saurayi ne. Suka zo da Abul Haisar, Anas bin Rafi. To da suka zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gansu. Sun zo suna neman su sami haɗin kai da yin haɗin gamin gambiza ko dai haɗin kai dai, yawa, da su haɗa kai da Ƙuraishawa don su taimaka musu a yaƙi. Sai ya ce musu, to ba za ba ku labari da abin da ga wani abin da ya fi wannan alheri mana. Sai ya shi imani da Allah shi kaɗai, kada su haɗa shi da wani, kuma su imani da manzanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya turo shi ga mutane gaba ɗaya. Sai manzo Allah sai karanta musu alƙur'ani. To shi wannan Iyas bin Mu'az ɗin shi saurayi ne. Samari sun fi saurin karɓar canji, an gane ko? Idan mutum ya shekaru, canja shi yana da wahala. Shi yasa duk mai son ya kawo canji a cikin al'umma, ko mai kyau ko za ga ya fi zuwa wajen matasa, ko ba haka ba? Sannan kuma duk wajen shekara 40 ana samun canji a cikin al'umma. Yanzu in kalmar da shekara 40 da suka wuce, abin da ke faruwa yanzu haka za ga an canja sosai. Shi yasa mutanen Annabi Musa alaihi salam, da Allah ya hana shiga alƙarya, an ce musu shiga alƙarya suka ƙi. To sai Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Allah ya haramta musu shiga wannan ƙasar shekara 40, za su dinga ɗimuwa a bayan ƙasa. To bayan shekara 40 za ga wani mutane waɗanda za su zo, abubuwa sun canja da yawa a cikinsu. To shi wannan Iyas bin Mu'az sai ya ce masa, ai mutanen wallahi wannan ya fi alheri da abin da muka zo. Shi matashi ne. Sai wancan sai jefe shi da tsakuwa haka, ya shiru, ba wannan muka zo. To shi amma Iyas bin Mu'az din da ya zo mutuwa sai aka ji ta kabbara yana ta hailala, kaga alamar ya musulunta, amma bai fara kiran waɗansu ba, ka gani. To amma sai daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da waɗansu mutane shida, mutanen Ansar, mutanen Madina. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake zuwa wajen kabilu din, da Abu Jahal da Abu Lahab sai su dinga bin shi, yana tukka suna warware.
Abinda wani lokaci sai ya je ya same su a gidansu, wani lokaci ya same su da daddare, wani lokaci ya samu wanda za su raka shi, sai na Abubakar da sai na Ali su raka shi. Sai na Abubakar ya san nasaba na mutane, irin kabila kaza ga yanayin jikan wani jikan wani, kuma ga irin ɗabi'unsu. Shi maza Allah sai ya zaɓi waɗanda suka fi. Sannan kuma mutanen za su ga cewa shi ba shi kaɗai ba ne, a cikin manyan mutanen garinsu akwai masu bin shi. Sannan kuma cikin 'yan uwan shi ma akwai masu bin shi, ba shi kaɗai yake ba. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga waɗannan mutane ya musu da'awa suka shiga musulunci, su waɗannan sai suka koma. Suna koma su ba su yi na irin waɗancan ba, su sun musulunta ne abin ya tsaya kansu. Amma waɗannan yanzu sai suka musulunta kuma suka shiga kiran waɗansu zuwa ga musulunci. Kaga abin da ake so kenan. Kada yanzu duk abin da ka sani na musulunci ya tsaya kanka. Sallah baka taɓa kiran wani ya musulunta ba, ko ba haka muke ba yawanci? Za ga mutum ya zo ya zauna kusa da gidanka, gashi nan shi ya ɗauka ma addinin na Hausawa ne, saboda an mashi rawa addinin kwata-kwata ba a taɓa mishi maganan menene musulunci ba. Akwai wanda ya ga ana kiran sallah nan wajen mene su Sahara ɗin nan, ya ce wannan ana ta shouting shouting kawai ana ihu. Sai wani inyamur wanda ba musulmi sai ya ce mishi ba ihu ba ne, amma bari in mun dawo zan maka bayani. Sai ga mishi ce ai wannan kiran sallah ake, ga ya fassara mishi ma'anan kiran sallah din. Sai ce to yanzu ku ne abin da kuke kuna zuwa ku gaida Allah ne? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce oh, ya ce ai shi yana da hankali yanzu kaman shi lissafin da ya kawai kana da 'ya'ya biyu, ɗaya kullum zai zo gaishe ka sau 5, ɗaya kuma zai zo ya gaishe ka sau 1 a sati, wanne za ka fi so a cikin su? Shi kawai lissafin da yake da. Sai ce kai wannan addinin to nawa ake biya in za a shiga? Sai ce ai kyauta ne. Sai ya shiga musulunci, kuma bai shekara ɗaya ba sai ya rasu. Kaga yana da kyau yanayin da waɗannan mutanen Madina suka yi, mu ma mu dinga yaɗa musulunci. Kar mutum ya zo ya zauna kuna tare da shi a ofis, kullum ya kaje kayi sallah baka taɓa gayyata shi ba, ko ba haka ba ne? Ya kaje kayi abun nan ana azumi baka taɓa gashi mai azumi ɗin nan ma, ana sallah, ana zuwa hajji, ana kaza, duk baka taɓa gashi ba. Shi dai kawai na ganin wannan da addini naku ne kawai. Za mu tashi al'aqabatul ula. Falamma kana wato bai'a na Aqaba na farko, wato a bai'a shine mutane su zo sai ɗauki alƙawari cewa za su yi kaza, za su biyayya akan sharuɗa da aka abin nan, sun yarda da wannan alƙawari ne na yin biyayya da miƙa wuya. To wannan an yi shi a wajen da ake jifa ne, inda ake jifa ɗin nan al'aqaba. To akwai na farko akwai na biyu. Falamma kana al'amul muqbil qadima 12 rajulan minhum 10 min al-Khazraj wa 2 min al-Aws. To lokacin da shekara mai zuwa ta zo sai mutane 12 suka zo hajji, mutum 10 daga Khazraj, mutane biyu kuma daga Aus. Wa hum As'ad bin Zurara, su ne As'ad bin Zurara wa Auf wa Mu'adh ibn al-Harith, da Auf da Mu'adh ɗayan Harith, wa Rafi ibn Malik wa Zakwan ibn Qais wa Ubada bin Samit wa Yazid bin Tha'laba wal Abbas bin Ubada wa Uqba bin Amir wa Qutba bin Amir wa haula min al-Khazraj. Duk waɗannan da muka ambata daga Khazraj. Wa Abul Haytham bin Tihan wa Uwaym bin Sa'ida, da Abul Haytham bin Tihan da Uwaym bin Sa'ida su kuma daga Aus, wa huma min al-Aus. Kaga su waɗannan yanzu waɗannan mutanen na Madina da suka je mutum shida ne suka je daga Khazraj ko? To sun je sun gayyato mutum 12. Kaga sun zo a cikin ƙabilansu suka kira mutanen, sun ƙaru mutum shida ko? To sun kira mutane cikin ƙabilansu, sannan kuma sun kira ma cikin wata ƙabilan da ake faɗa da ita. To kuma abin da za a gani nan, dama musulunci yana haɗa kan mutane ne.
Abin da ya haɗa kan mutane shine musulunci. In babu musulunci kowa za a yi ta rigima, ta rigima. Yanzu Laraba ba abin da ya haɗa su in ba musulunci. In ba musulunci za a gana ta faɗa ne. Bahaushe inda ba musulunci za ka ga gari kaza da gari kaza ana faɗa, ko Kano da Zaria ana faɗa, Gumi da Anka ana faɗa, Gobir da Katsina ana faɗa, haka. Amma musulunci zo shine yake haɗawa. Gani? To wannan shine abin da musulunci yake. To su kuma Yahudawa dama koyaushe su suna so a dinga faɗa, za su sayar muku da makamai, su ba ku bashi, su kaza, a yi ta rigima. To shi yasa mutanen Madina suka yi ta rigima, su kuma waɗancan suna zuwa suna cinna wuta ta gefe. To bayan sun wannan ƙoƙarin na da'awa, fajtama'u bihi inda al-Aqaba, sai suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Aqaba, wa aslamu, suka musulunta, wa bay'u Rasulullahi sallallahu alaihi bai'atin nisa, suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya irin mubaya'an da aka yi na mata a cikin suratul Hujurat, suratul Mumtahana. Ya ayyuhan nabi idza ja'aka al-mu'minatu yubayyi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'ruf fabayi'uhunna wastaghfirlahunna Allah. Wannan shine mubaya. Za su bauta ma Allah shi kadai, ba za su haɗa wani da shi ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba, ba za su zo da wani abu wanda suke ƙirƙiro shi ba na ƙarya, kuma duk abin da manzo Allah ya umarce su ba za su saba mashi ba. Na dama shi wala asina kafi ma, duk abin da manzo Allah ya umarce su na ma'ruf, abin da shari'a ta yadda shi ne, kuma dama duk umarnin shi abin da shari'a ta yadda shi ne. To sai suka yi wannan. To wa zalika qabla an tuftarad al-harb, wannan kuma kafin a farlanta yaƙi ne, kafin a farlanta jihadi. Su abin da suka yi mubaya akan shi kenan, ala alla yushriku billahi shay'an, kan ba za su hada Allah da wani ba. Shi na farko. Babban abu mutane su tabbatar Allah kaɗai za su bauta ba, shine babban gini. Komai za ka yi a fara da tauhidi, saboda idan mutane na da tauhidi komai zai sauƙi. Wala yasriqu, sannan kada su yi sata. Wala yaznu, kada su yi zina. Ka gani? Kaga hana sata yana kare dukiyoyin mutane, hana zina yana kare mutunci, yana kuma kare dangantaka. Ba za a ɗauki ɗan wani gida a kai wani gida ba. Wala yaqtulu auladahum, kuma ba za su kashe 'ya'yansu ba. Kisan 'ya'ya lokacin mutanen jahiliya, idan an haifa musu mata sai su kashe su, suna gudun kar a zo a yaƙi a kama su a bautar da su, sai su kashe su. Yanzu ma akwai kisan tun kafin a haife shi a kashe shi, ko ba haka ba? Ana zubar da ciki, ko kisan kai ne. Da zarar an hura mashi rai kisan kai ne, ko ba a hura mashi rai, an kaka mashi ai za a hura mashi rai ne. A gani? To musamman an hura mashi rai. Sannan akwai wani kuma shi ma kisan kan a ɓoye, a dinga shan maganin hana haihuwa, ko kar ma yaro ya zo duniyan gaba ɗaya. A gani? Duk saboda tsoron talauci ne. Abinda Allah ce na hannu zuquhum wa iyyakum, mu muke azarta su da ku. Can kuma na suratul An'am, ko na hannu zuqukum wa na hannu zuquhum wa iyyakum, na suratul Isra, ko ɗaya kuma na hannu zuqukum wa iyyakum, mu muke azarta ku da su. Duka ba yawa 'ya'ya shi ke jawo talauci ba. Za ga wani mai 'ya'ya da yawa, amma wani shi kaɗai baki sai ya je gidan mai 'ya'ya da yawa ya ci. Wala ya'tu bi buhtanin yaftaruna baina aydihim wa arjulihim, kuma kada su zo da wani abun idan ƙarya wanda suke ƙirƙiran shi a tsakanin hannuwansu da ƙafafunsu. Kar su zo da wani ƙiran ƙarya. Yanzu kamar mata su zo su ƙirƙiro kawo yaro na gidan wani, su kawo gidan wani. Wala ya asuna fi ma'ruf, kuma ba za su saba mishi a cikin abin da yake shari'a ta yadda da shi, duk abin da ya umarce su. Fa in wafau falahum aljanna, idan suka cika wannan sharaɗin to za su samu aljanna. Wa in gashaw min zalika shay'an fa amruhum ila Allah subhanahu azza wa jalla. Idan kuwa suka yi wani abu daga cikin wannan, Ko sun yi sata ko wani abu haka, ko sun kashe yaransu, to al'amuran sai na ga Allah. In sha'a gafara lahu, in Allah ya so ya gafarta musu, wa in sha'a azab, in kuma ya so ya yi musu azaba. To waɗannan mutane 12 suka yi alƙawari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka, cewa ba za su yi shirka da Allah ba, ba za su sata ba, ba za su yi zina ba, ba za su kashe 'ya'yansu ba, kuma ba za su zo da wani abu na ƙarya ba, ƙirƙiran ƙarya da suke yi gaba gare su, sannan kuma ba za su saba mishi a cikin al'amarin wanda yake shari'a ta umarni da shi ba. Fa arsala lahum alaihi salat wa hadhihi al-aqabatu al-ula. To wannan shine mubaya'a Aqaba na farko, wato wannan mubaya'a da suka yi, dama za a su mubaya'a su riƙe hannun shi su mishi alƙawari akan haka. To da suka yi wannan shine na farko, wannan bai'atul Aqaba ula shine bai'a na Aqaba na farko. Sun yi alƙawari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan. To bayan sun yi wannan, fa arsala lahum alaihi salatu wassalam Mus'ab bin Umair al-Abdari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura masa Mus'ab bin Umair al-Abdari, ɗaya daga cikin sahabban shi, wa Abdullahi ibn Umm Maktum, da Abdullahi dan Umm Maktum wanda aka saukar da Abasa wa tawalla akai an ja'ahu al-a'ma, shi makaho ne. Wa huwa ibn khalat Khadija, shi dan innan Khadija ne. Ya qur'anihim al-Qur'an, suna koyar da su al-Qur'ani, sun karantar da su al-Qur'ani. Wa yufaqihanihim fi din, suna kuma fahimtar da su addinin su. Su waɗannan suka je suna koya musu addini. Wa nazala Mus'ab ala ahad al-mubayi'in Abi Umama As'ad bin Zurara. Sai shi Mus'ab bin Umair ɗin ya zauna ya sauka a wajen ɗaya daga cikin wanda suka yi bai'a ɗin nan, shine As'ad bin Zurara, shine Abu Umama As'ad bin Zurara. Wa sara yaɗu baqiyatul Aus wal Khazraj lil Islam, sai ya zo ya ci gaba da kiran sauran Aus da Khazraj zuwa ga musulunci. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, sun zo sun yi abin nan, yana ta neman da Ta'if ko ya je wajen mutanen Makka sun ƙi, ba su taimaka ma da'awa ba, ya je Ta'if ba su taimaka ba, sai ga mutanen Madina sun zo. Wannan kaga abin cikin abin da yake nunawa kada mutum ya takaita a buri ɗaya. Kullum ka sami bada'il ake ce masa options. In wannan bai yi ba kai wannan, in wannan bai yi ba kai wannan. Kar ka tsaya duniya inda Allah ya ta da faɗi. To a harkar da'awa da harkar rayuwa duka kar ka tsaya wuri ɗaya. In kana jarraba wannan misali ka ga bai yi ba, ka jarraba wannan, duk dai na halas da ka nema. In a wani gari ne ma ka ga abu bai maka ba, je ka wani gari. Wata sana'a ne kaga tana yi bata abin da maka canja wani abu, ko wannan sana'an ka gyara yadda kake yin ta, shine abin da ake yi. Kaga da manzo Allah ya duba ta Makka ya ga sun yi taurin kai, kafirai manya manya sun hana, sai je Ta'if ba sai abin nan, sai dinga bin kabilu har ya samu mutanen Madina. To haka shi da'awa ake. To wa bainama huwa fi bustan ma As'ad bin Zurara idh qala Sa'ad bin Mu'az ra'is qabilat al-Aws li Usayd bin Hudayr ibn Ammi Sa'ad. Shi Mus'ab bin Umair ɗin wata rana yana cikin wani lambu tare da As'ad bin Zurara, sai wani Sa'ad bin Mu'az shugaban kabilan Aus ne ya ce ma Usaid bin Hudayr dan amin Sa'ad ɗin, wato dan baffan shi ne ko dan uwan baban shi, dan uwa ko dan ƙani, ce ala taqumu ila hadaini rajulain, ce ba za ka je wajen waɗancan mutane biyun ba, alladaini ataya yusaffihani du'afa ana litazjurahuma, wanda suka zo suna wawantar da hankalin mutanen masu rauni daga cikin ka musu tsawa. Faqama lahuma Usaid bi harbati, sai Usaid ɗin kawai ya tashi, kaga an fusata shi, ya zo waɗansu zo suna wawantar da mutanensu hankalin masu rauninsu, sai ya tashi da kibiyan shi baka da kwari ya tashi. Falamma ra'ahu As'ad qala li Mus'ab hadha sayyidu qaumi, yace wannan shugaban mutanen shi ne.
Wa qad ja'aka, ya zo maka, fasdiq illaha fi, ka gaskata Allah a cikin, ka faɗi gaskiya kawai. Falamma waqafa alaihim qala ma ja'a bikuma tusaffihanu da'afa'ahuma da'afa ana. Sai lokacin da ya zo kawai sai ya tsaya a kansu. Kaga ba da abin nan shirin da faɗa ya zo. Ce me ya zo da ku kuna wawantar da hankalin masu rauninmu? Eh tazila in kana lakum bi anfusikum haja, ku bar nan wajen in kuna son ranku. Kaga to shi mai Mus'ab din yayi koyarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina nan cikin natsuwa da natsuwa. Fa qala Mus'ab aw tajlis fa tasma, ce to ba sai ka zauna ka ji abin da ake ji ba, ka saurari abin da ake faɗa. Fa in razita amran qabiltahu, idan ka yarda da al'amarin da muka zo da shi sai ka karɓe shi. Wa in karihtahu kafafna anka ma takra, idan kuma baka in ka ƙi abin da muke faɗa sai mu kame daga abin da maka, mu bar abin da baka so. Ko ba shi ke da ba? In ka zo ka saurari abin da muke cewa tukuna, kar ka ji maganar waɗansu abin da suke cewa, saurari me mu muke cewa. In ka ji abin ya ka yarda da shi ka karɓe shi, in baka yarda ba mu sai mu janye, bar maka yin abin da baka so. Faqara alaihi Mus'ab alquran, sai Mus'ab ya karanta mishi alqur'ani. Fastahsana dinahu, sai ya ce ka ai musulunci ko abu ne mai kyau, ya ga kyawun musulunci. Wa hadahu Allahu lahu, sai Allah ya shiryar da shi. Fata shahada, kawai sai ya yi kalmar shahada. Wa raja ila Sa'ad, sai ya dawo wajen Sa'ad. Ko da yake dawowa suka hango suka ce kai ba da irin huskar da ya je ya dawo ba. Da ka san mutum ya tafi da shirin faɗa sai aka ya dawo jikin shi ya yi sanyi kawai. Suka hango suka ce wallahi ba da huskar da ya je muka ya dawo ba. Sai fasalahu amma fa'al, sai suka tambaye me ya faru, me yayi akata. Fa qala wallahi ma ra'aytu bi rajulain ba san, ce wallahi ban ga wani abu laifi ga mutanen nan ba, babu wani matsala gare su ba. To kuma sai yana son shi wannan Sa'ad din shi ma shugaba ne ya je ya ji abin da yake ce wannan Usaid ɗin ma na ji wata kabila Bani Harisa suna so su je su kashe shi, kuma dan sun ga dan innanka ne suna so su walakanta ka. To ka san su Laraba akwai abin nan dangantaka ɗin nan, yawa akwai kishi na dan uwa, ko ba addini ba suna nan suna kishin nasu. To sai suka ya tashi kawai ya ɗauki kibiyan shi ma ya je, ya za a je za a kashe ɗan innan shi, dan shi ake yi ma faɗa da shi ake yi. Wa ghadiba Sa'adun wa qama lahuma mutaghayyizan, sai shi Sa'ad din ya tashi ya tafi wajen su a fusace. Sai fa fa'ala ma'ahu Mus'ab kasabiki, shi ma Mus'ab da ya zo sai ya ce mishi to ba ka saurara abin da muke faɗa, in ka ji yayi maka ka karɓa, in bai maka ba sai mu kame. Shi ma haka sai Allah ya shirya da shi ya musulunci. Da ya je yana zuwa kawai sai ya ga su suna zaune, ya san lafiya lau, ba riya ba, yana so dai a ji abin da shi wannan yana so ya ji me ya ji Qur'anin ne, shi ma sai ya je ya ji. To shi yana dawowa wa raja'a rijal Bani Abdul Ashhal, shi Sa'ad din yana dawowa sai ya zo wajen mutanen Bani Abdul Ashhal kabilan shi kuma wa hum batn min al-Aus, su shugabanni wani abin nan kabila ne daga cikin Aus. Fa qala lahum ma ta'iduna ni fikum, me ya kuke ɗauka na a cikin ku? Qalu sayyidina wa ibn sayyidina, ce ai kai shugaban mu ne kuma dan shugaban mu. Ce fa kalamu rijalikum wa nisa'ukum alayya haramun hatta taslimu, ya ce to ba zan sake magana da haramun ne in magana da mazanku da matanku sai sun kai kun musulunta. Kawai kaga shi babba ne kawai ga to ba ni sake magana da ku sai kun musulunta. Fala baqa baitun min buyuti Bani Abdul Ashhal illa ajabu, babu wani gida na Bani Abdul Ashhal din bai amsa mishi, mutane suka ta shiga musulunci. Kaga duk kaga menene wannan shi Mus'ab bin Umair da Abdullahi bin Umar su duk za su samu lada waɗanda duk suka musulunta.
Ka gani, kaga shi kai ake alheri. Yanzu kila za ka koyar da yaro a nan, kana koyarwa islamiyya, yaro zai tashi ya tafi wani gari ya ta koyar da mutane, kila kai ma ka rasu, wani zai bar ƙasar nan ma ya tafi wani waje. To haka za ka yi ta ganin. To saboda haka kai dai kai aikin alheri saboda Allah kawai, shi Allah zai samu abin albarka kawai. وقد انتشر الإسلام في دور يثرب حتى لم يكن بينهم حديث إلا أمر الإسلام، إلا أمر الإسلام. Sai a ce hakika musulunci ya yaɗu a cikin gidajen Madina har babu su da wani labari sai al'amarin musulunci kawai. Labarin da ake ta yi kenan, ko ina musulunci na ta yaɗuwa cikin garin. To a nan Dr. Ali Muhammad Asallabi, wanda ya rubuta Asiratun Nabawiyya, shi ma ya yi jami'ar Madina ne, shekara ɗaya suka gama da Malam Ja'far. Shi mutumin Libya ne. Ya kawo darussa da za a fahimta daga wannan waƙiya ɗin na Bai'atul Aqabatul Ula. Kila mu ɗan duba su kaɗan. Na farko, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya mai da hankali akan Yasrib. Kaga da ya ga mutanen Madina suna da karɓar musulunci ko, sai ya mai da hankali akan su, ya mai da hankali akan su. Inda kaga ana karɓar da'awa, to ka mai da hankali akan su. Ya mai da hankali akan su mutanen Madina. Ya yi wannan yadda manzo Allah ya mai da hankali akan su. Kaga ya turo musu Mus'ab bin Umair su zo su same shi shekara kuma su ƙara dawowa. To ya mai da hankali a kansu, wannan ya sa musulunci ya yaɗu a cikinsu a wannan shekarar. Akwai abubuwan da suka taimaka a cikin mutanen Madina. Su ƙabilun Madina na Aus da Khazraj asalinsu mutanen Yaman ne. To kuma mutanen Yaman ɗin suna da zuciya mai taushi, ba su da girman kai. Za ga duk wanda ke musulunta ba da girman kai. An gane ko? Ka ga kabila mai tsananin girman kai, ba da wuya ga sun musulunta. Ko ba ku lura da haka? Yanzu bai Yahuda yana da tsananin girman kai, da wuya ga musulmi a cikin bai Yahuda. To mutum ya sa ga Allah ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. To duk wanda baya girman kai yafi sauƙin karɓar gaskiya. Yana daga cikin abin da Allah ya taimaki Bahaushe a nan, baya da girman kai. Yana ga ya karɓi musulunci sosai. To ba su da girman kai da musu da gaskiya. To wannan kuma yana daga cikin abin da ɗabi'un da Allah ya ba su ne na mutanen Yaman. Manzo Allah sallallahu ya faɗa lokacin da mutanen tawagar Yaman suka zo, ya ce atakum ahlul Yaman, mutanen Yaman sun zo muku, hum araqu af'ida wa alyan qulub, irin masu taushin zukata ne, masu taushin zuciya. Allah ɗauki sarki yana faɗa game da su, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma yu'tu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su mutanen Madina waɗanda suka zaune gida, suka zauna a Madina, suka kuma yi imani kafin zuwan muhajirai masu hijira, suna son duk wanda ya hijira zuwa gare su. Sannan kuma duk wani abin da suka bayar ba su samun wani abu na damuwa a ransu daga abin da suka bayar aka ba su, kuma suna fifita a kansu, za su ba wani abu ko da su suna da buƙatar shi. Sannan kuma rikicin da aka yi ta yi tsakanin Aus da Khazraj, an ce dama 'yan uwa ne, amma suna ta rigima, suna ta rigima, Yahudawa na ta hura wuta tsakaninsu. To waɗannan duk waɗanda suke manya-manya a cikin ƙabilunsu an ka kashe su. To sababbin shugabanni da aka samu matasa ne. To su irin waɗannan waɗanda suka hana a yi da'awa a Makka da Ta'if, tsofaffi ɗin duk an kashe su yawancinsu a waɗannan kafin shekara 5 da hijira an yi yaƙin Bu'as. To duk waɗannan manya-manyan gaggagagga nasu an kakkashe su.
Sallam, Aisha radiyallahu anha tana cewa wannan rana ne wanda Allah ya bashi ga manzo, ya bayar da shi ga manzo Allah, ya mishi shimfiɗa da shi. Sannan kuma su sun daɗe suna jin labarin Yahudawa, suna zaune tare da Yahudawa. Yahudawa na gaya musu cewa sun yaƙi da Yahudawa, sun ci galaba a kan Yahudawa. Sai Yahudawa na ce musu, to za mu, annabi ya kusa zuwa, za mu yaƙi da shi, za mu yaƙe ku. To suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai suka bi ne, sai suka imani. Sannan za mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka bayani, mutane biyu ne daga cikin bai'atul aqbatul ula, mutane biyu daga cikin mutanen Aus sun zo. Mutanen Khazraj sun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗa su, su shida. Da suka sake dawowa suka dawo su 12, mutum 10 daga Khazraj, mutum biyu daga Aus. Kaga sun shiga har wata kabilan sun yi da'awa. To haka ake so, kar mutum ya tsaya komi na addinin musulunci. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ko shiga duniya ne gaba ɗaya. Saboda kar mutum ya tsaya kawai ce a sai kabilan, sai yan garin sa. Shi musulunci na kowa da kowa ne, kowa ka koyar da shi addini. Sannan kaga yadda ko musulunci ke haɗa kan mutane. To yanzu wannan imanin da ya shiga su mutanen Ansar ɗin sun sami cewa gashi yanzu sun zama mutane ɗaya, ya kamata duk wannan rigimar da ke tsakaninsu a daina shi. Suka fara jin haka. Sannan Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu da ya je daga Makka ya je can, suka dinga koyar da mutane, ya dinga da'awa, ya samu kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya zaɓe shi saboda natsuwan shi da haƙurin shi. To kaga yadda cikin ɗan lokaci kaɗan musulunci ya yaɗu a cikin garin abin nan. Da lokacin da aka zo waɗancan suka zo, ya ji tsoro ya gudu misali, yana ganin mutane da abin ne runtuma a guje shikenan, ko ya tsaya ce zai rigima da shi. Amma ga abin da ya cikin natsuwa. Yawancin mutane abin da yasa suke faɗa da gaskiya ba san shi ba. In za su tsaya haka su cire wani abu a gaya masa gaskiya, shi ran mutum yana ɗan adam yana son ya karɓi gaskiya. In ka ga ya ƙi karɓar gaskiya kawai, to akwai wani abu da ya rufe zuciyar shi ɗin ne, kila ko yawan laifi ko wani abu da ya ƙi saurare. Amma dai idan mutum ya gaskiya haka karɓar shi yake. To sai al'aqabatul الثانية. ولما كان وقت الحج في العام الذي يلي العقبة الأولى قدم مكة كثيرون منهم يريدون الحج. To lokacin da bayan an yi wancan bai'a, dama mun ce bai'a shine yin alkawari na biyayya. Ka gani, alkawari ne kamar rantsuwa ne da za a yi na alkawari na biyayya, za a yi biyayya ga shugaba akan abin da yake na daidai. To sai sun yi wannan na farko. To a shekarar da ta biyo baya lokacin hajji, wanda ƙadima Makka kasirun minhum yuriduna hajji, mutane da yawa daga Madina suka zo suna so su yi hajji. Wa bainahum kasirun min mushrikin, kuma tsakaninsu akwai da yawa daga cikin mushrikan. Mushrikai ma suna zuwa su yi hajji lokacin hajji, da musulmai da mushrikai duk suna zuwa. Ɗakin Ka'aba akwai gumaka, ba a tsarkake ta ba tukun. Walamma qabala wafduhum Rasulullahi sa wa'aduhu al-maqaba laylan inda al-aqaba. To lokacin da kaga yanzu yawan su ya karu, sun kai mutum 12 wancan shekaran. To mutane da yawa suka zo, sun kai 70 da wani abu, aka gansu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna magana, mutanen Makka za su abin nan, za su ɗauki abin nan, lalle akwai matsala. To dole shi cikin abin da za mu sa musulmi mai da'awa zai sa a ran shi shine a tarbiyya amniya, wato ka zama kana kula da abin tsaro haka, matakan tsaro. Yawanci nan ƙasan saboda muna zaune cikin zaman lafiya ba mu saba da wannan ba. Yanzu in kana tafiya misali ka shiga kasuwa, kila kana ganin ɓarawo yana ganin ka da ɗan kuɗi haka, sai ya dinga bin ka, yana jiran kawai kai wani ɗan samu sakaci ne ya fisge maka abin nan, ko ba haka ba? Yawancin jama'a ba wani wanda ke lura in ba ka da wannan tarbiyyar ba ka lura wa yake bin ka in ka shiga kasuwa misali, ko ba haka ba?
Ka karɓo kuɗi a wani waje, ka lura wani na binka da wani kila yana ganin ka da kuɗi zai dinga binka, da ya samu wata 'yar faraga ka ɗan bar wani abu nan zai zo gufu ya ɗauke shi. To duk irin wannan sai ka lura da shi. Yanzu gidajen mu ya ka ce kullum ana kullewa, ka kulle ta ciki ba da mutum ya turo kawai ya shigo gidan. Yanzu irin wajen 12 za ga mutane sun fita, mata sun yi aiki sun gama, kila duk gari gidaje ya shiru, yara sai su ɗan zo su turo irin masu ɗauke-ɗauke ko suka yi sallama suka ji wani abu ga kaza, ba su yi wani abu kawai su ɗauko, sun ga wata tukunya su ɗauke. Kaga irin wannan in ana kulle gida haka ko ma zuwa ma sace yara. To duk irin wannan ya kamata a ce muna kula da shi. Ko a zo gida a ce a ga yaro kawai, baban kana nan? Ya ba shi nan. Ina ya tafi? Ya je masallaci. Yaushe zai dawo? Wani masallaci? Wuri kaza. Baka san mutum ba, ko ga mutum kawai yana zaune yanzu a ƙofar gidanka, ka wuce kawai baka ce shi salamu alaikum malam, ya kai kana jiran wannan ko ba haka ba? Irin shi haka informa sai su zauna. To wannan su mutanen Madina suna da wannan tarbiyya amniya, sai suka ce za su haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare, a kafa ta ɗauke. Saboda mene? Sun zo tare da mushrikai. Kaga ba kowane magana za ka yi da ga mushrikai suna nan ba. Inda al'aqaba za su haɗu, sai suka shi alƙawari za su haɗu da shi da dare a Aqaba. Fa amarahum alla yunabbihu fi dhalik, alla yunabbihu fi dhalika alwaqt na'iman, alla yunabbihu fi dhalika alwaqt na'iman wala yantaziru ga'iban. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su a wannan lokaci in za su fita kar su farkar da wanda yake bacci, kar abin da suke yi ya sa wani ya farka daga baccin shi, kuma kar su jira wanda ba shi nan. La'anna kulli hada kana khufiyatan min Quraish kai la yatali ala al-amr. Domin duk waɗannan al'amuran ana yin su ne a ɓoye, Quraisha ba sani ba, ana ɓoye ma Quraisha domin kada Quraisha su gano abin da ake. Fa yas'u fi naqd ma ubrima, sai su yi ƙoƙarin warware abin da aka riga aka kulla. Sha'anu ma fi awwal amri, yanda dai suka saba yi da manzo Allah tun farko al'amarin shi. Walamma faraga al-ansar min hajjin tawajjahu ila maw'idi. Lokacin da su mutanen Ansar, mutanen Madina, suka gama hajjin su, sai suka fuskanci wajen da suka yi alƙawari da manzo Allah. Katimina amrahum amman ma'ahum min al-mushrikin, suka ɓoye al'amarin su ga wanda suke tare da su na mushrikai. Wa kana zalika ba'da mudhi thuluth al-awwal layl al-awwal. Wannan bayan wucewan kashi 1/3 na dare ne. Yanzu kaman a ce daren, a ce wajen kaman 11, 12 haka ko yanayin dare da in ka kasa awoyin dare uku, yanzu ya ce kila yanzu kaman dare yana fara daga wajen 6:10 ko asubahi ko wajen 5 da minti na
Zuwa 18.
18 ko. To kaga kaman kana da awa nawa kenan? Wajen awa 10
Sha kusan 11 ko 12.
Yawwa, to ka kasa su uku.
Kashi huɗu dai, uku da rabi za a ce.
Eh, awa 3.5, yawwa. To haka su ma suka je, amma kaga yanayin dare ne daban-daban, kowanne dai dare ne yanayin ko mai tsawo ne ko mai abin nan. Lokacin da suka zo sun silisin dare na farko ya wuce. Fakanu ya tasallaluna rajula wa rajulain, sai suka dinga sulalewa, mutum ɗaya, mutum biyu. Na ga mutane da yawa, mutum 10 sun tafi, za a ce ina za waɗannan za su je? Amma mutum ɗaya ya fita kamar zai je fitsari, mutum biyu sun fita, haka haka suka dinga fita, hatta tamma adadin 73 rajul, har adadin su ya cika mutum 73. Minhum 62 min al-Khazraj, daga cikin su akwai mutum 62 daga cikin Khazraj. Wa hada ashara min al-Aws, da mutum 11 daga Aus. Wa ma'ahum imra'atan, tare da su ma akwai mata biyu. Wa huma Nusayba bint Ka'ab min Bani Najjar, akwai Nusayba bint Ka'ab daga Bani Najjar, da Asma bint Amr min Bani Salima.
Wafaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hunak wa laysa ma'ahu illa ammuhu al-Abbas bin Abdul Muttalib wa huwa ala dini qaumihi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su a can, shi ma bai zo da mutane sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu su bauta ma Allah shi kadai, kar su hada shi da wani. Sannan idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen su, wanda suke ba da kariya ga matansu da 'ya'yansu, shi ma za su ba shi kariya. Su kuma abin da suke so su tabbatar da inda koya aka yi da duk an gama an ci nasara, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai koma ya basu ba, ya ba su wannan tabbacin. Sai suka fara mubaya. To wannan shine wahiyal aqabatu thaniya. To wannan ita ne bai'a na Aqaba na biyu. Fa bai'ahu rijal ala ma talab, sai maza suka mashi baya akan abin da ya nema. Wa awwalu man baya As'ad bin Zurara, farko wanda ya baya shine As'ad bin Zurara. Wa qila al-Bara bin Ma'rur, sannan kuma waɗansu kuma suka ce Bara bin Ma'rur shine farko wanda thumma takhayyara minhu 12 naqiban likulli asharatin minhum wahid, tis'a min al-Khazraj wa thalatha min al-Aws. Sannan manzo Allah sai ya nemo wakilai guda 12, kowane ashira, kowace dangi, wata kabila daga cikinsu suna da mutum ɗaya. To tara daga cikin Khazraj da uku daga cikin Ansar, daga cikin Aus. Su ne wahum Abul Haitham bin Tihan, shi Abul Haitham bin Tihan wanda ya magana kada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kila suna jin tsoron kada in an ci nasara kuma ya basu. Da As'ad bin Zurara wa Usaid bin Hudayr wal Bara bin Ma'rur wa Rafi bin Malik wa Sa'ad bin Khaythama wa Sa'ad bin Rabi wa Sa'ad bin Ubada wa Abdullah bin Rawaha wa Abdullah bin Amr wa Ubada bin Samit wal Munzir bin Amr. To waɗannan su mutum 12. Sun makala antum kufala wa ala qaumikum, yace ku waɗannan ku ne masu lura da mutanenku, ka kafalatul hawariyin li Isa ibn Maryam, kamar yadda hawariyawa suka kula da al'amuran Annabi Isa dan Maryam. Wa ana kafilu ala qaumi, ni kuma ni ne wanda zan kula da jama'a, mai lamuni ga al'umma, shi ne zai kula da su. Wala amrin ma aradahu Allah balaga khabar hadhihi bai'a mushriki Quraish. Saboda wani al'amari da Allah ya nufa, sai wannan labarin bai'a din ya isa ga mushrikai. Shedan ne kawai sai ya kururuwa ya gama mutanen Makka, gashi fa an zo ana yin Aqaba, ana alƙawari da mutanen Madina. Shedan ya ga ya faɗa musu. Faja'u wa dakhalu shi'ab al-ansar, sai suka zo suka shiga wajen shingen ansar din inda suke. Wa qalu ya ma'ashar Khazraj, shi ya ku mutanen Khazraj, balagana annakum ji'tum li sahibina tukhrijunahu min ardina wa tubayi'unahu ala harbina. Ce ya ku mutanen Khazraj, labari ya sami cewa kun zo wajen mutumin mu, za ku fitar da shi daga ƙasar mu, kuma kuna mashi baya akan za ku yaƙe mu. Fa an karu zalika. To su mushrikai ne, ba da su aka yi ba, sai suka ce mu ba mu san wannan ba. Wasara ba'd al-mushrikin alladhi lam yahduru yahlifuna lahum, sai waɗansu daga cikin mushrikai wanda su ba su halarci bayan ba suka dinga rantsuwa, suka ce wallahi ba mu san wannan ba, ba yi haka ba. Annahu lam yahsul minhum shay'un fi lailatin, babu wani abin da ya faru daga wajensu a wannan daren. Wa Abdullahi bin Ubay kabir Khazraj yaqul ma kana qaumi li yaftatu alayya bi shay'in min dhalik. Shi Abdullahi bin Ubay shugaban Khazraj din yana cewa mutane na ai ba su wuce gona da iri haka, ban sani ba su je su yanke alamai, ba zai yiwu ba. Shi bai san an yi haka ba. Kaga yadda Allah ya yi al'amarin, sun ji labari, kaga shayatinul insu wal jinni kenan, duk da mutane ba su sani ba, shi shaidan ya je gaya musu. To amma sai Allah ya sa abu kuma su musulmai kuma suka shiru, su koyi ba. To kaga wannan yana daga cikin hikima. Akwai abin da ake yi na manduha anil kadhib. Shi musulmi bai ce koyi ba, bai ce ya faru, bai ce bai faru ba. In ya ce ya faru, ya abu da tona kanshi. Kaga irin gaskiyar da ba a so ne a irin wannan. Kar ce a ni zan faɗi gaskiya, wallahi mun Allah zai kare ya. Ya shiru ka abin shi. Su kuma mushrikai suka ce wallahi bai faru ba, su sun faɗi gaskiya.
Ko musulmi ya shiru. Kuma da ba a sa a faɗi gaskiya. Yanzu kaga wani ya zo yana so ya kashe wani, kai kaga wani ne ya zo wuce nan da wukan shi yana so, kai ban gan shi ba, ka ce ni ban gan shi ba. In ma ya bi nan ne ka ce ka duba nan ka gani, ka cilla shi nan haka, ko ba haka ba, ba kai ƙarya ka ce a duba nan yi haka ƙila shi kuma ya yi nan, kai baka ce mashi na gan shi ba, ce amma yi nan haka ƙila ya yi nan haka. To akwai manduha da alkazi, shi musulunci ba ya san ƙarya kwata-kwata. Amma in ka ga ƙila za a yi wani abu na haram, kamar wani zai kashe wani, to an yadda kai irin ƙarya irin wannan. Amma kaga nan kawai su ba su yi ƙarya ba, kawai sun fice sun yi shiru ne abinsu. Saboda haka ba ko ina ne ake faɗin gaskiya ba. Kamar a ce ɓarayi sun tare ku ce ina ne inda kuɗin ku ka aje kuɗin ku, ba ka ca to bari in faɗi gaskiya ga inda kuɗin yake. Ba a faɗin irin wannan gaskiya. Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya nan insha Allah. Kwanan nan waɗansu mutane sun bom ya same su a Kaduna suna maulidi. Abinda mutane su gane waɗannan mutum ne musulmai ne. Duk abin da ya sa musulmi saboda musulunci muna kuka da shi, ba maulidin za a duba ba, a'a musulmi ne aka kashe. Mutane wanda suke wani abu na bid'a wanda Shehu Islam ya kasa su akwai kashi uku ne. Akwai jahilun ma'zur da mujtahidin mukhti da munafiqun zindiq. Akwai wanda yake shi jahili ne bai sani ba, yana da uzuri. Wani kuma iyakan gaskiyan shi kenan. Wani kuma ya sani ƙarya ne. Kaga hukuncin sa yana wurin Allah ne. Amma dai wannan an kashe su bisa kuskure ne ko bisa ganganci, dan an jefo musu ɗaya sun je suna kare waɗancan aka abu. Abin da ake buƙata dai waɗannan mutane ne suna da iyali, yanzu an jale tallafi a ƙasa. Su gashi an janye masu ba su samu musu abinci, sannan kuma gashi ba tallafi a ƙasa. To gwamnati ba su tallafi, a biya su diyyar su kawai, ba sai an musu wani taimako ba. An ba su diyya wajen miliyan 200 ne kenan. Yaro ya tashi an biya shi diyyan shi. Wannan shine abin da ya kamata gwamnati ta yi, kuma waɗanda suka ji ciwo da abin da sannan wanda suke irin wannan an yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuskure ne haka ba, da aka hukunta su. Akwai rashin iya aiki a cikin wannan, a hukunta su. Sannan kuma muna addu'a Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. Sannan duk wanda ke da hannu a cikin wannan inda gangare yake yi, Allah ya mana maganin shi. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.